Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa. Hajiya Mira za ta ziyarce ku ta kuma kasance da ku tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani, har zuwa ranar 5 ga watan Disamba. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwado da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Sai ƙarfe 8:30 Aisha ta farka cikin tsananin gajiya da kasala. Buɗe idanunta ta yi da suka yi mata nauyi. Ta ware su a hankali akan Mujib da ya gama shirinsa cikin wasu ƙananan kaya da suka yi matuƙar fito da kyawunsa. Da sauri ya ƙaraso bakin gadon, face ɗinsa ɗauke da murmushi, wata irin nutsuwa haɗi da nishaɗi da bai taɓa jin irinsa ba ne ke ratsa shi. Da sauri Aisha ta limshe idanunta, wani irin masifar kunyarsa da nauyinsa take ji. Lallaba ta yi so mai akan ta tashi ta gyara jikinta, amma ta gaza ko da ɗaga hannunta ne. Cak ya ɗauke ta, bai dire da ita ko ina ba sai ban ɗaki. Wanka ya taimaka mata ta yi tsaf, sannan ya tara mata wasu ruwan masu ɗumi wanda za ta tsarkake jikinta. Da ƙyar ta iya wankan tare da ɗauro alwala. A ranar komai Mujib shine yayi a gidan, ya hana ta yin komai wai ta huta. Hatta abinci idan za su ci shi da kansa yake bata a baki. Duk inda ya je baya jimawa zai dawo gida, kasancewar yana hutun angwanci. Wata irin soyayya yake nuna wa Aisha tamkar zai haɗiye ta, musamman da ta kasance jaruma wurin ɗaukar dukkan wata buƙatarsa, kasancewar shi ɗin mutum ne mai yawan buƙatuwa. Ita kanta Aisha ba za ta yi gardama da zuciyarta ba, tabbas a yanzu tana son mijinta, tana ƙoƙarin wurin kulawa da shi. Lokaci ɗaya suka sauya, musamman Mujib har da wani timbi ya fara ajiyewa, wanda dalilin jin daɗi da nutsuwar auren da suka samar wa junansu ne. A yanzu ne yake ji yayi aure. Bangaren Saman kuwa, washe garin kai amarya misalin ƙarfe 8:30 su ma Ammi ta aiko musu driver ya kawo musu ƙayataccen breakfast ɗin da ta haɗa wa amare, har da Sam'an ta yi musu manyan flask guda huɗu. Farin ciki na ya ishi Sam'an, sai da ya kira Ammi ya yi mata godiya sosai. A bedroom ya iske Nabila akan gado sai juyi take yi. Baki ɗaya Sam'an ya saukar mata da gajiya, dan jiya dukan take tunanin zai ɗaga mata ƙafa abin ya gagara. Sai da ya tabbatar da ya raba ta da budurcinta, wani irin farin ciki yake ji yana ratsa shi, da wata irin ƙaunar Nabila take kuma tsuma shi, wanda bai taɓa tsammanin zai same ta a hakan ba. Sai dai duk yanda yake tsammani ta wuce nan, albarka kawai yake sanya mata. Sai da ya taimaka mata ta gyara jikinta ta sha magani sannan ta kwanta. A hankali ya yaye blanket ɗin da ta rufa, yana kallon ta cikin shauƙi. Ya ce, "Baby, har yanzu baki warware ba ne?" Ya yi da maganar yana shafa fuskarta. Turo baki ta yi cike da shagwaba tana yi masa mita. Dariya yayi ya ce, "Tab, lallai kina da aiki, gara ma ki ware." Zaro idanu ta yi ta ce, "Anya honey, zan iya kuwa?" Cake ɗauko ta yana faɗin, "Zaki iya mana, mu je na yi serving ɗinki, Ammi ta aiko mana da breakfast." Bai jira da ita ko ina ba sai a dining table. A nan suka fara cin abincin cike da so da ƙauna. Soyayya ta musamman Sam'an ke samu a wurin Nabila, sosai suke kulawa da junansu. Abinci kuwa kullum sai Ammi ta aiko musu har da momi wani lokacin. A ɓangaren Mujib yau kam tun bayan sallar la'asar suka gama shiri tsaf na kai wa Ammi da momi ziyara. Mujib da kansa ya yi driving ɗinsu zuwa gidan. Sosai momi ta yi farin cikin ziyarar da suka kawo mata. Ta kuma ji daɗin yadda ta ga Aisha, dan da ka ganta ka san akwai kwanciyar hankali da nutsuwa a tattare da ita. Addu'a ta yi musu sosai da fatan alkhairi a zaman nasu. Mujib kam sai da ya cika momi da kyautar kuɗi kafin suka baro gidan. Tana ta yi musu son barka. Daga nan kai tsaye suka wuce gidan Ammi. Ammi ta yi tsananin farin ciki da ziyarar bazata da suka kawo mata. Sai nan nan take yi da su kamar baki, daga kawo wannan sai kawo wancan. Baki ɗaya ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Dariya kawai Mujib yake yi. Aisha kam duk jin nauyin ammanta take ji ya kama ta, da ƙyar ta iya sakin jiki suka gaisa. Ita kanta.
Ammi ta fuskanci Aishan, sai dai kawai ta yi murmushi. Basu jima a nan ba Anti Maryam ita ma ta zo, kasancewa duk ranar Juma'a takan kawo musu ziyara ita da yaranta. A nan fa hira da murna ya barke ganin Anti Maryam ɗin dan tun biki rabon da su haɗu. A nan falo suka baje ana ta hira har da Mujib ɗin, duk da muskilancinsa, amma yau sai da suka kwashi hira. Satar kallon su kawai Anti Maryam take yi, sun yi matuƙar burge ta. Tabbas ta jima tana ganin dacewar Mujib da Aisha. Sai yanzu ne Allah ya kaddara za su zauna a matsayin ma'aurata. Ko da Abba ya shigo gidan, shi kansa ya gaza ɓoye farin cikinsa na ganin haɗuwar iyalansa cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Hamdala kawai yake yi wa Allah da ya ƙara haɗa kan iyalansa da tsananin ƙaunar junansu. Ammi kam har hawayen jin daɗi sai da ta yi a ɓoye. A nan falo suka koma bajewa suka yi dinner. Bayan sun gama ne a lokacin Mujib sun fita sallar isha'i, shi da Abba ba su dawo ba. Ammi kuwa tana ɗakinta. Kallon Aisha Anti Maryam ta yi tana murmushi ta ce, "Gaskiya Aisha kun yi masifar dacewa da ya Mujib wallahi. Har wata kama na ga kuna yi fa. Wallahi dama can da ke ya dace. Rabon ayi ne kawai ya auri waccan matar." Yar siririyar dariya kawai Aisha ta yi. Su take jin nutsuwa da farin ciki na shigarta. Cike da sha'awar sauyin farin cikin da suka tsinci kansa a ciki, Anti Maryam ta ci gaba da cewa, "Wallahi Aisha ki alkhairi ce a gare mu. Ina alfahari da Allah ya mallaka ma yayana ki a matsayin matarsa. Babu namiji mai hankali da zai ki mace mai addini, ilimi, kaifin tunani, basira da hangen nesa kamar ki, sai dai marar rabo. Please a ci gaba da kula min da yayana dan na ga ya Mujib din har wani tumbi ya fara ajewa." Anti Maryam ta kare maganar tana dariya. Da sauri Aisha ta rufe fuskarta tana dariya ita ma ƙasa ƙasa. Sun jima suna hira, Anti Maryam na bata shawarwari sosai. Har sa Abba suka shigo daga masallaci. Sai wurin ƙarfe 8:30 na dare sannan Mujib yayi wasu Ammi sallama. Rafas na 1000 Mujib ya ajiye wa Ammi. Har Anti Maryam sai da ya jiƙa ta da naira da ita da yaranta. Aisha kuwa dambun nama ne da ya ji spices ta haɗa wa Ammi ta kawo mata. A nan suka bar Anti Maryam, ba da jimawa ba ita ma mijinta ya zo ya ɗauke ta. A matuƙar gajiya su Aisha suka isa gida. A nan falo ta zubar da gyalen da jaka da takalmi ta shiga ɓangaren ta. Ta tara mata kayan Mujib yayi yana yi mata dariya wai raguwa. Ya bi bayanta, a tare suka yi wanka. A nan ma Mujib sai da ya lallaba ta ya dan mata wayo kafin suka kammala. Cikin kayan bacci suka shirya abinsu. Sai dai kuma fafur Mujib ya nuna bai san wannan ba don hana Aisha bacci baki ɗaya yayi. Sai da suka samu nutsuwa tukunna kafin suka samu suka yi bacci. Satin Mujib 2 ya koma bakin aikinsa tare da Aisharsa. Gidansa da ke Abuja aka kuma gyara shi tamkar sabo. Hatta furniture sai da aka sauya sababbi. Sai dai kuma tun kafin su taho Aisha ta kafe akan tare da Afra za ta taho. Wai an bar amminta da nauyi. Hakan ba ƙaramin daɗi yawa Mujib ba, dan dama kawai yana yi mata kawaici ne, ba dan baya so ‘yarsa ta dawo wurinsa ba, sai dan baya so ya takura Angel ɗinsa ne. Sati 5 da komawarsa Abuja, Mujib ya samu promotion a wurin aiki, aka yi transfer ɗinsa zuwa BBC sashen Turanci da ke babban birnin London. Murna da farin ciki a wurinsa da Aisha ba a magana, haka ya dinga kiransa Ammi yana sanar musu da dukkan wani mai alaka da shi. A waya yake sanarwa da Saban, ihu ya buga na jin daɗi, shi ma a nan yake sanar masa komawarsa Siriya da zama, kasancewarsa shahararren ɗan ƙwallon ƙafa wanda ya suna a ciki da wajen Najeriya. Wannan yasa ƙasar take son riƙe shi. Taruwa suka yi suna yi wa juna murna. Tun saura kwanaki 10 tafiyar su Mujib London da suka zo weekend, Ammi take yi wa Aisha dukkan wani shiri da ya dace. Kwanan su Sam'an 5 tafiya, jirgin su Mujib ɗin shi ma ya ɗaga zuwa ƙasar Ingila. Har Abuja su Ammi da Abba driver ya kai su domin su yi rakiyar su Mujib zuwa airport. Kuka Aisha ke yi ta riƙe Ammi sosai, wai za ta yi nisa da amminta. Ita ma ammin hawaye take matsewa tana yi musu addu'a har sai da jirgin su ya ɗaga zuwa London kafin suka juyo suka dawo Katsina. A London wani irin ƙayataccen gida ne suka dira wanda ya kasance mallakin Mujib ne wanda aka mallaka masa. Yaba tsaruwar gidan ɓata lokaci ne, hatta securities an zuba a cikin wannan gida. Tunan Mujib ya fara aikinsa, albashi mai tsoka ke shiga cikin account ɗinsa duk wata. Watan su 3 a can Aisha ta fara rashin lafiya, komai ta ci baya zama ga kuma kasala. Tuna hankalin Mujib ya yi masifar tashi, nan da nan ya kira likitan da ke kula da lafiyar su ya duba Aisha, a nan ya tabbatar masa Aisha na da shigar ciki na tsayin watanni 2. Tsananin farin ciki ya gaza boyuwa a fuskar Mujib. Rungume Aisha yayi yana kisan ɗinta ta ko'ina. Ya ce, "Kin gama min komai Angel. Allah ya yi wa mahaifanki rahama ya haskaka kabarinsu." Ita dai Aisha ta kanta take yi dan da laulayi cikin ya zo mata. Ga shegen kwaɗayi da cin abinci, duk da komai yi mata ake yi, akwai ma'aikata a gidan. Tattalinta Mujib yake yi tamkar kwai. Lokaci bayan lokaci sai likita ya zo ya duba ta. Lokacin da cikinta ya kai wata 8 sun dawo Najeriya hutun ƙarshen shekara. Da za su koma a nan fa Ammi ta ƙi yarda fafar, wai ba za ta koma da tsohon ciki ba har sai ta haife shi a nan. Tunda a can ba ta da kowa, san Mujib bai ji daɗin hakan ba, ya so ya koma da matarsa. Ba dan ya so ba ya komo London shi kaɗai. Duk ba daɗi yake jin gidan saboda babu Angel ɗinsa. Watansa ɗaya da tafiya amma babu ranar Banza da ba sa waya da Aisha. Tunda cikin Aisha ya tsufa, ta dawo kwana cikin ɗakin Ammi saboda halin haihuwa, kar ta zauna ita kaɗai a ɗaki haihuwa ta riske ta. Wata rana tana cikin bacci ne azabar ciwo ya tada ta, da ƙyar ta yunƙura zaune tare da sakin 'yar siririyar ƙara wadda ta sanadiyar tashin Ammi daga bacci, sakamakon yadda ta ji ƙugunta tamkar zai balle. Kafin wani lokaci naƙuda ta kama Aisha gadan-gadan. Rike ta Ammi ta yi tana yi mata direction ɗin yadda za ta yi tare da tofa mata addu'o'i. Ba a ɗauki dogon lokaci ba Aisha ta haifo zan kaɗa zan kaɗan twins ɗinta, mace da namiji masu kama da ubansu sak. A cikin daren Ammi ta shirya yi mata wanka, ta wanke 'yan biyun. Driver ya kai su asibiti, aka tabbatar da lafiyar Aisha. Sai da gari ya yi haske sosai kafin suka dawo daga asibiti. Ai nan da nan gidan ya ɗauki jama'a. Ko da Ammi ta sanarwa da Mujib, bai ƙara kwana 2 ba ya dawo Najeriya. Rungume 'ya'yan ya yi tamkar za a raba shi da su, ya zuba musu fararen idanunsa. Bacinsu suke yi hankali kwance cikin ƙoshin lafiya. Ƙaunar yaran na kuma ratsa shi. Limshe idanu ya yi kafin ya sauke su akan Aisha ya ce, "Angel, kin gama min komai. Wannan kyautar Allah haka, hakika ki alkhairi ce a gare ni. Na samu ci gaba da nasarorin rayuwa wanda tunda na aure ki nake ganin hakan. Aisha, ban san da me zan saka miki ba. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi." Murmushi ta yi tare da amsawa da amin. Miliyan 2 Mujib ya ware na sayayyar kayan bebi, banda manyan akwatuna biyu da ya haɗo wa mai jego wanda babu abin da ba a zuba ba a ciki. Ranar daren suna Sam'an ya diro Najeriya ya ga 'yan biyu. Sosai ya cika su da kaya, sannan ya ba su 200,000 wai a yi wa jarirai aski. A nan yake sanarwa da Mujib Nabila ita ma ta yi nauyi. Sosai su Ammi suka yi godiya. Ranar suna yara suka ci sunan Ammi da Abba, wanda Aisha ita ce ta zaɓi wannan sunan. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa su Abba ba, sai dai ana ce musu Sultan da Sultana. An ci an sha, an kuma yi watsi da nerori. Mawaƙa da makiɗa a ranar su ma sun ci rabonsu. Rayuwa na tafiya sannu sannu asarar mai bacci. Sanda Aisha ta gama wanka, tuni su Sultan sun ɗan fara wayo, ga kuma kyau da yake kuma fito musu. Dole ne yaran su barke ka idan ka gansu. Sosai Ammi ta kuma gyara ta kafin su koma London. A lokacin ne aka yi bikin Sadiya, wani ɗan wanta ne ta aura. Sai da Aisha ta yi da ƙyar kafin Mujib ɗin ya barta zuwa bikin, sannan suka koma London. Shekaru sun ja, lokuta na shuɗewa, rayuwa ta ci gaba da tafiya. Aisha na da yara biyar, Sultan da Sultana, waɗanda suke da shekaru shida shida, sai Abdulkhairi wanda Mujib ya sanya sunan amininsa Sam'an, sai Amira da ta ci sunan mahaifiyar Aisha, wacce suke kama sosai da Aisha. Amira 'yar gatan abbanta, san Mujib baya son abin da zai taɓa masa ita. Sai Khalil da Afra, wacce tuni aka sanya ta a makaranta mai tsada a nan London ɗin da su Sultana wanda suke primary 1, Abdulkhairi kuwa yana nursery. Sai ka rantse da Allah Aisha ce ta haifi Afra, dan baki ɗaya ta maye gurbin guzumar uwarta. Kowanne wata akwai kuɗin da Mujib yake sakarwa Aisha account ɗinta da na yaransa. Rayuwarsu dai daɗa inganci take yi. Zumunci tsakanin Mujib da Sam'an ba a magana, duk da suna mabambantan ƙasashe. Hakan bai hana su tsara zumuncinsu ba, tamkar 'yan uwan juna, iyali ɗaya suka koma. Shi kuma Sam'an yara huɗu gare shi, Khalid mai sunan Abba, sai kuma Iftihal, sai Zara. Shi ma ya kuma yi wa abokin nasa halacci, ya saka wa ɗansa sunan Mujib wanda suke kiransa da Khalifa. Duk ƙarshen shekara Mujib yake zuwa Najeriya shi da iyalansa. Wannan lokacin ma sun dawo Najeriya baki ɗaya. Su Sultana suna gidan Ammi. Da yamma driver ya fita da Aisha da Mujib domin su ga gari. Wani irin gosulo aka haɗa ranar a Katsina, shine ya ba wa Aisha damar hango fuskar da ta gaza manta ta. Wata mace ce Aisha ta gani tana bara, baki ɗaya fuskar ta bata da fasalin gani saboda yadda ta kusa yin dameji. Sai masifa mai motar ta tsaya a wurinsa yake sarfa mata tana neman taimako, yana faɗa mata wai tana taɓa masa mota. "Dakata," Aisha ta tsayar da direban da yake ƙoƙarin tafiya. Ajiye jaridar da Mujib ke dubawa yayi tare da cire siririn farin gilashin da ke idanuwansa ya ce, "Honey, lafiya kuwa?" Nuni take masa da hannu inda matar take. "Ya Mujib, Zuwaira mahaifiyar Afra." Cikin mamaki yake kallon matar kafin ya yi saurin ɗauke kansa sakamakon zuciyarsa da ta fara hautsinewa silar kallon fuskarta. Ƙoƙarin buɗe motar Aisha ta yi, Mujib ya fusgo ta ya ce, "Ina zaki je?" "Ya Mujib, taimakon ta za mu yi mana ko dan saboda Afra. Wallahi Zuwaira ce, na shaida ta fa." Fafur ya ki yarda, ba ma ya ƙaunar ƙara tozali da kuɗaɗɗiyar fuskarta. Duk da yayi mugun mamakin ganinta a wannan yanayin, dan shi ma kallo ɗaya da yayi mata ya shaida ta. Sai da ta dinga yi masa magiya kafin ya bari a taimake ta. Asibiti suka fara wucewa da ita dan yanayinta kaɗai ya nuna bata da lafiya kafin suka nufi gida. Kai tsaye Gidan Ammi suka nufa da ita. Kuka ta sake mai ƙarfin gaske, wata irin mahaukaciyar kunya ta ishe ta. Sai da Aisha ta yi wa Ammi bayani kafin ta gane Zuwaira ɗin. Mujib kuwa tunda ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke kansa. Su Sultana da Afra bayan Ammi suka ɓuya dan ba su taɓa ganin wannan halittar ba. Sai ta ci kuka mai isarta kafin ta dubi Mujib ta ce, "Mujib, ina 'yata? Ka nuna min ita dan Allah, ita kaɗai ce abin da ya saura a rayuwata a yanzu." Shirin da yayi ya ƙyale Zuwaira, sam Aisha bata ji daɗi ba. Hannun Afra da ke laɓe a bayan Ammi ta janyo ta ce, "Zo ki ga mamanki." Make kafaɗa ta yi domin tsoron matar ma take ji, don ko babba mai hankali sai ya kai zuciyarsa nesa zai iya kallon fuskar Zuwaira da ta kusan yin expire. Ga jikinta yayi wani irin babu kyawun gani kamar ƙonanniya. Share hawaye Zuwaira ta yi tana kallon yadda Afra ke rintse idanunta ba ta son ganinta. Ga Ammi ita ma ta riƙe mata hannu alamun Aisha ta sake ta tunda a tsorace take. "Wannan ita ce jinina. Aisha, ko baki faɗa min ba, na san Mujib shine mijinki a yanzu. Ne kam rayuwa ta bi da ni." A nan take ba su labarin zuwansa America da auren wani bature da Fido ta yi har zuwa rasa rayuwarta sakamakon ciwon kansa da ya kashe ta, wanda amfani da mayukan sanya hasken fata da ta yi da kuma allurai. Da fari ta fara da irin ƙurajen da ke jikin Zuwaira, mijinta ya rabu da ita, daga ƙarshe ma ya lakaɗa mata duka ya kore ta. Sai Fido ta fara dawowa abin kyama a wurin mutane da kyara. Ta ce, "Na so na taimaka mata, to ni ma ina tsoron kada mijina ya rabu da ni." A haka har Allah ya amshi rayuwarta a can. Mun yi rayuwa a America kamar yadda muka tsara, mun kuma samu cikar burinmu. Ni na auri wani ɗan Maroko, amma a nan yake zaune a America, ita kuwa wani bature ta aura. Na yi kuka sosai musamman yadda abubuwa suka fara sauya min. Ana hakan ne mahaifiyata da muka tare da ita a can Allah ya yi mata rasuwa, sai rayuwata ta koma ta marasa yanci. Mijin da nake aure ashe ƙasur gumin ɗan damfara ne, ya damfari biliyoyin kuɗi kafin ya gudu ya bar ni. Duk da cewa ban san iyayensa ba muka yi aure. Daga ƙarshe korata aka yi a gidan da nake zaune, ashe ya siyar da gidan ya gudu, ba ni da labari. Haka na dawo Najeriya, ko jirgi ma da ƙyar na samu kuɗin biyansa. Ban shigo Najeriya da komai ba. A nan ne na fara cin karo da wannan cutar a jikina. Bayan na sha fama da ciwo kamar zan mutu, na je asibiti suka tabbatar min da ina ɗauke da cutar HIV. Likitan ya kuma tabbatar min matsalar fata ta, kuma yin amfani da man ƙara haske da na yi shine ya sakar min wannan cutar ta fata. Hakan kuma zai iya zama cutar kuturta a tattare da ni. Na ƙara da dukkan abin da nake da shi gurin nema wa kaina magani, amma a banza. Har gidanmu na ɗaga na sayar, daga ƙarshe sai dai a ci kuɗi na kawai. Na dawo bani da komai, ga kyama da tsangwama da nake gani a wurin jama'a, ga rashin samun muhallin kwanciya, shine nake bara kuɗin da zan ɗauke wa kaina lalurori tunda kowa ya ƙi ni. Kowa kyamata ta yake yi. Na kashe kaina, na cuci rayuwata. Duk wanda ke wurin sai da jikinsa yayi sanyi. A nan take faɗa musu ta samu labarin rasuwar tsohon mijin Fido Sagir sakamakon matar da ya aura mai cutar sida wacce ta yi ajalinsa shi ma. A nan tana bara ta kuma haɗuwa da Dr. Habibullahi shi da matarsa a mota, wanda a yanzu babban lecturer ne. Kuka ne ya kuma cin ƙarfinta. Hakika duk wanda ya raina halittar Allah zai haɗu da yadda baya so. Ta ce ban ga ranar da kwaɗayi da hasken fatar da muka mai da kanmu farare ya tsinana mana ba. Ashe waɗanda suke nuna suna son mu ba don Allah ba ne, sai dai kyan da ke gare ka wanda da ya gushe za a barka. Wani ɓangare har da laifin maza suke saka wasu matan sauya halittarsu yayin da za su ki auren baka su ce sai farar mace ko kuma high class babe. Wannan shi ke janyo wa mata su faɗa bleaching da halaka domin su ma su samu su yi aure. Me yasa maza ba sa kula da mai addini wacce ba za su taɓa nadamar aurenta ba? Da mata da yawa sun yi ilimi saboda kwaɗaituwar hakan, da ko ba a sami yawaitar mutuwar aure a wannan lokacin ba, saboda da yawa ba dan Allah ake gina soyayyar ba, kowa da manufar a zuciyarsa. Share hawaye Zuwaira ta yi kafin ta dubi Mujib ta ce, "Mujib, na san haƙƙinka da yake bibiya ta da na 'yata wadda na guje ta a lokacin da take buƙatar mahaifiyarta, har yanzu haƙƙinku ne ke ɗawainiya da ni. Don Allah ka yafe min, ku yafe min baki ɗaya, wataƙila ragowar rayuwata ta haskaka." Ammi jikinta yayi sanyi matuƙa sai jinjina kai take yi dan Zuwaira ta haɗu da masifu iri-iri. Sai a lokacin ne Mujib ya kalle ta ya ɗan ji tausayinta kaɗan ya ce, "Na yafe miki," ya faɗa a taƙaice yana ɗauke kansa. A nan take Aisha ma ta yafe mata. Wanka suka saka ta ta yau aka zuba mata abinci, ta share abincin nan tsaf dan dama muguwar yunwa take ji. Sai da ta yi kwanaki 3 a nan, kuɗi masu yawa Aisha ta saka Mujib ya bata tare da siya mata ɗan ƙaramin gida da za ta zauna a cikinsa da ƙarin 100,000 da za ta riƙe kanta. Fatar ta baki ɗaya ta yi dameji, kuka take yi sosai tana yi musu godiya. Gabaki ɗaya jikin Mujib ya yi sanyi, lallai rayuwa ba tabbas. Sati ɗaya suka ƙara suka koma London. Suna zaune a dining table, koko na serving ɗinsu, hira suke yi sosai suna dariya har da Mujib a cikin iyalansa. Ture abincin Aisha ta yi gefe ta nufi ɗakin ta dan ji ta yi abincin yana shirin dawowa. Kawai ta shiga ban ɗaki sai da ta yi amai sosai kafin.
Kafin ta fito a galabaice. Mujib ta gani tsaye yana kallonta. Murmushi yayi yana harɗe hannayensa a ƙirjinsa yana cewa, "Ummu Sultan, anya ba wani cikin gare ki ba kuwa? Na ga ba kya son cin abinci, sannan kuma na ga yanzu kina amai," ya faɗa yana rungumota. Turo baki ta yi cikin shagwaba ta ce, "Gaskiya na yi autafa." Ya ce, "No, ni kam yanzu kika fara haihuwa. Duka duka nawa kika yi? Bari na kira doctor ya duba min ke ko?" Ta ce, "Ka bar shi kawai. Aman ne kawai fa, amma babu abin da ke mun ciwo." Ya ce, "Kina nufin akwai baby a nan?" Ya yi tambayar yana shafa cikinta. Tura masa hannu ta yi cike da shagwaba. Shi kuwa rungume ta yayi yana haɗe fuskarsa da tata. Ya ɗan yi shiru yana sauke numfashi kafin ya fara faɗin, "Da matasa za su gane auren mace mai ilimi fiye da duba kyawun hasken fata, da mata da yawa sun yi ilimi a maimakon canja halittar da Allah ya yi musu, da kuma an samu nagartacciyar al'umma. Alhamdulillah, ta wata haɗa duka ilimin addini da bin mijinta." Limshe idanu ta yi tana murmushi tana kuma shigewa jikinsa sosai don tana jin daɗin kalaman da yake faɗa mata. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Mijin Farar Mace wanda Maman Boy ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan shirya zo gare ku, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.